أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halarta. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Mustafa.
To akar makalla, farko muna taya ku murnan zagayowar wannan kwanuka na idin babban sallah. Allah ta'ala ya maimaita mana.
To barkan mu juna, Malam Mustafa.
Barka, insha Allah, Allah ya kai mu fagen barka. Yawa akar makalla, satin da ya gabata, satin karatu kenan. Kuna ƙoƙarin ya zamanto kun haɗa mana natijan da muka kai gare ta a bahasi. Duk da maudu'in mu zai kasance na yau shine rayuwan Saida Zainab alaihi salam. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
وآل محمد وعجل فرج Na'am.
Yan uwa, assalamu alaikum. As'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum.
Wa a'malakum.
Barkanmu da sallah. Allah ya karɓi ibadu da addu'o'inmu ya kuma nuna muna baɗin baɗaɗa a cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki, alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, mun fara muna so mu tattara abin da yake da alaka da maganar auren 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Akar Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan daga nan kuma sai mu zo mu shiga magana abin da yake da alaka da waɗanda malaman tarihi suka bayyana mana cewa sun rayu.
Na'am.
Wannan mun faɗa tun a zamanmakin farko cewa za mu yi ƙoƙari abubuwan da suke da alaƙa da juna mu tattara su guri ɗaya mu yi magana a kai.
Na'am. A guri guda san sosai.
Maimakon wasu abubuwan in muka ce za mu je tasalsul na tarihi, zai zama cewa wani lokaci an samu wani abu ya shiga tsakani da zai yi ma mai kallo wahalar haɗa abubuwa ɗin.
Na'am.
Wato ya yi kama da in saha ta'ibir bahasinmu ya zama maudu'i ne ba tartibi ba.
Sosai.
Tanga kaga tafsirin Alkur'ani akwai tartibi, a fara daga Bakar zuwa Nasi.
Akwai maudu
Akwai maudu'i, a ɗauki ayoyin da suke da alaƙa da juna a tattara su guri ɗaya a yi bahasi.
suke da alaƙa da juna. Na'am. Sosai.
So abubuwan da suke da alaƙa da juna a bahasin tarihin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wasu za mu haɗa su guri ɗaya ne ya zama cewa mun yi bahasi a kansu, kuma insafi wannan zai fi ba da natija maimakon a ce a tafi a tsarin yadda yake a jerin tarihi.
Na'am.
Malam Mustapha, mun yi ishara da nuni cewa abin da yake da alaƙa da cewa Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulthum sun yi aure ko ba su yi ba.
Na'am.
Mun faɗa cewa akwai mahanga guda biyu. Mahanga ta farko take cewa an haife su ne kafin a aiko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan ya ba da damar cewa kafin aiko shi kowace daga cikinsu sun yi aure. Nana Zainab ta yi aure, Nana Ruqayya ta yi aure, Nana Ummu Kulsum sun yi aure.
Na'am.
Illa kawai Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum bayan saukar tabbat yada Abi Lahabin mazajensu sun sake su.
Na'am.
Nana Zainab mijinta bai sake ta ba.
Na'am.
Illa kawai daga baya auren nasu ya rabu, kuma bayan ya shigo musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sake dawo mishi da auren shi.
Na'am.
Amma Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum sun auri Khalifa Usman. Khalifa Usman ya fara auren Nana Ruqayya, sannan ya auri Nana Ummu Kulsum. Wanda yake nuna cewa Khalifa Usman daidai da wannan mahanga ɗin ya auri Nana Ruqayya ne da Nana Ummu Kulsum a matsayin zawarawa.
Zawara sosai.
Ya fara auren Nana Ruqayya, daga baya ya zo maganar auren Nana Ummu Kulsum. Illa kafin neman auren shi, nan gaba za mu zo mu yi ishara muka zo magana kan rayuwar ita Nana Ummu Kulsum ɗin, su wane ne da su wane ne suka nemi aurenta kafin Khalifa Usman.
Na'am. Aurenta sosai. Na'am.
Mahanga ta biyu take cewa Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba su yi aure ba.
Na'am.
Waɗanda me yasa? Saboda duk cikarsu an haife su ne bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Bi'isa. Na'am sosai.
Illa kawai sun bar duniya ne ba su yi aure ba.
Na'am.
Amma su wane ne suka yi auren? Suka ce akwai Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum, waɗanda ba su ne Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum ba. Waɗannan Zainab ɗin da Ruqayya da Ummu Kulsum renon uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ne, musamman da ya zama Nana Khadija daga cikin kyawawan ɗabi'unta akwai kula da marayu.
Sallallahu alaihi.
Wannan yasa 'yar uwarta tana da 'ya'ya waɗanda ita ta kula da su da sauran marayun da ta kula da su. A cikin waɗanda ta kula akwai Zainab, akwai Ummu Kulsum, akwai Ruqayya.
Na'am.
Illa kawai sakamakon suna iri ɗaya, manzon Allah na Khadija tana da 'ya mai suna Zainab, da 'ya mai suna Ruqayya, da 'ya mai suna Ummu Kulsum.
Na'am. Mai suna Ruqayya.
Tana da waɗanda ta rena masu irin wannan sunan.
Sunaye sosai.
Sakamakon suna ya zo iri ɗaya sai aka cakuɗa.
Sai aka cakuɗa tsakanin abu biyu.
Wannan kuma shine zai iya ba da natijar cewa waɗanda suka yi aure kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba 'ya'yan na Khadija ba ne, saboda sun girma girman da a wannan lokacin akwai buƙatar a yi musu aure.
Na'am. Sosai.
Illa kawai sakamakon Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da haramcin aure tsakanin mushriki da mumini ba. Wannan yasa uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya aurar da su daidai da abubuwan da ake buƙata a wannan lokacin ga waɗannan mutanen.
Mutane. Na'am.
Wannan mahanga ta biyu. Saboda haka suna cewa a sasan inda 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne mata, banda Nana Fatima salamullahi alaiha ba wacce ta yi aure.
Na'am.
Yanzu muna so mu haɗu mu karɓi natija ne cewa yanzu kun faɗa akwai mahanga ta farko.
Na'am.
Menene amfanin kawo mahanga ta biyu? Menene natija? Wanda za ka ga manhaji da salon da na yi imani da shi na faɗa miraran wata kiraran, gane, nema dalili, sannan ka yi imani da shi.
Sosai. Sosai.
Baka gane ba, ba buƙatar ka ci ka yarda da abin da baka gane ba. A baki wasu suna faɗa irin wannan magana, amma wani abu ne da ɗan adam ya saba ma ɗabi'ar ɗan adam.
Na'am.
Ko da ko sai dai a ce abin da ya gane ya gane a bisa kuskure, amma duk abin da ka ga ya imani da shi ya fa gane fa.
Sosai.
Ko da ko ganewar shi a bisa kuskure ya yi, amma dai fardin imanin shi ya gane.
Ko da wace sosai gaske.
Abu na biyu da mafi yawa a nan ake kuskurewa, ba a nemo dalili. Ni ina karawa da cewa nemo dalili. Ko ka gane in babu dalili a ji. Saboda ba wani abu ba ne da muke da buƙatar mu yi riski da kasada da caca ba. Wani abu ne da yana da alaƙa da addinin mu a gobe kiyama, kuma za ka yi ma Allah bayani. So a nan duniya kana da dalili za ka iya tada jijiyar wuya abin da ba dalili ba ka mai da shi dalili.
Sosai, sosai. Kamar da shi dalili na.
Amma gobe kiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala ba za ka yi ma Allah wannan ba. So wannan ba wani abu ba ne da yana da alaƙa da galaba, iskali, wa wa wa. Lalla wani abu ne tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhan.
Malam Mustapha, natija a iya bincike na, wannan wani abu ne da ni bincike na ya kai ne ya zuwa gare shi. Wa masu kallo za su iya jinjina shi, ya yi musu su karɓa nurun ala nur, bai yi musu ba suna da yanci da walwala.
Sosai.
Suna da yanci da walwala su naƙasha shi, bal ma wala Allah zai wani zai iya karɓar natija saɓanin wacce na karɓa. Wannan yana da yanci da walwala, kuma a mahangata shine abin da ya kamata, ma damar ba dalili ya kai shi ya zuwa ga natijar da na kai ya zuwa gare ta ba.
Mhm. Sosai.
In yana da wani dalili da ya goge wannan awalan, ya yi imani da shi abin da dalilin shi ya kai shi. Saniyan kuma zai iya bijiro min da shi ya ci wannan abin da ka faɗa ban faɗa ba, ban yarda ba, saboda ya ruda alaihi awwalan yana da matsala ɗaya, saniyan, salisan, rabi'an, maulana har zuwa ashiran.
Mhm. Wasani da biyu ta uku. Mhm.
Nahnu abna'u dalil namilu ma'a dalil haythuma mala.
Mhm. Ainihin Mhm. Mhm.
Wannan abin da aka koya mana kenan. Malam Mustapha, idan muka zo muka yi gini akan cewa mu tafi akan abin da mahanga ta farko ta faɗa cewa Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum tun kafin a aiko uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi aka haife su.
Akramakallah. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wannan ba mun karɓe shi cewa mu tafi akan haka, haka aka haife su.
Na'am.
Amma duk da haka baya fa tabbatar da abin da malaman nan suka faɗa na cewa wai sun yi aure kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Wannan kaga ba mu karɓi maganar mahanga ta biyu ba da take cewa la da cikar su bayan aiko. La mu tafi akan yanda mahanga ta farko ta faɗa cewa da gaske an haife su ne a lokacin jahiliya.
Mhm.
Illa tambaya ta asasi a iya bincike na malaman nan suka ce mana Nana Zainab an haife ta ne uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana ɗan shekara 30.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan yana nuna shekara 10 kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kaga suna so su ce mana yanzu wannan ya shekara 10 ɗin ita aka aurar kafin ta cika shekara 10.
Mhm. Na'am. Dole su kenan abin da ya kamata a kaddara mata kenan dole.
Dole wannan dole ne, dole ne mana, dole su ce kafin ta cika shekara 10 ta yi aure.
Mhm.
Illa ba hasi zai zo tana yar 9 ta yi da watanni ko 8 da watanni, wanda suna da buƙatar su zo su yi bayani, wanda nesa ko a kusa ban ga bayanin ba, ban ce babu ba, ni dai ban gan shi ba.
Yawa ta yi aure. Ta ne dole.
Nana Ruqayya suka ce lokacin da aka haife ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana ɗan shekara 33.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wannan yana nuna lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Nana Ruqayya shekara nawa take da shi?
Sallallahu alaihi.
7.
Na'am.
Malaman nan me suke ce mana? Tana yi shekara 6 da watanni ko 5 da watanni ta yi aure.
Mhm. Na'am.
Nana Ummu Kulsum ba su san yaushe aka haife ta ba, wanda daidai da za mu kaddara cewa a ɗabi'ar haihuwa kaga mu ce tsakaninta ita kamar yadda Nana Ruqayya ya zama tsakaninta da Nana Zainab shekara 3, mu ce tsakanin Nana Ummu Kulsum da Nana Ruqayya shekara 3.
Mhm. Shekara 3, na'am. Na'am.
Wannan yana nuna lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi tana shekara 4.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Daidai da mahangarsu tana shekara 3 da watanni ta yi aure.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi mu tsaya mu girmama hankalinmu.
Mhm.
Na faɗa a zaman da ya gabata wannan ba bahasin malamai sun rubuta ba ne, sun rubuta amma daidai suka rubuta.
Ko kuma jawabin da suka ba da ya warware musu.
Isnadi ya inganta, mun ji ya inganta, amma wannan abin da aka faɗa zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi irin haka.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammad. Mhm.
Ka yanzu ka zo ka kalli uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda yaushe ya aure yana ɗan shekara 25.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Matashi yaushe ta yi aure? Amma hanganmu tana budurwa ta yi aure shekara 25.
Da biyar sosai.
Amma hangar wasu tana yi shekara 40. Tsakanin aurenta da manzon Allah su kansu masu cewa bazawara ce sun ce ta ƙi ta yi aure.
Mhm.
Wannan yana nuna ma waɗannan da kake auren musu da 'ya'ya ba sa fa da aƙidar wannan gaggawa, ko da ko a aƙidar Larabawa shine a yi gaggawa.
Akwai gaggawan sosai.
Wa illa da ana gaggawa ya kamata manzon Allah ya gaggawa.
Da ita sai da Khadija Kubra ta yi aure
Ko yanzu mutum ɗan shekara 25 ya aure za a ga ya yi daidai mana bisa lokaci.
sosai bisa lokaci ne sosai.
Wannan yake nuna ma wannan gidan ko da a al'adar Larabawa ana gaggawa aure, su fa ba su da wannan gaggawa ba.
Mhm.
Wa illa ya kamata da kansu su fara.
Sosai.
Allahumma sai in wani zai ce sun yi kuskure ne, daga baya suka gane sun yi kuskure.
Mhm.
Shi kuma tabbatar da haka nan ya kharqul Qatada.
Wannan kaga duna isbatihi kharqul qatad. Saboda haka ko da a al'adar Larabawa ana gaggawa a yi aure, yanzu muna maganar wani gida ne da duk mutumin da ya kalli sira da rayuwarsu ba sa gaggawa a aure.
Na'am.
Ta yaya irin wannan gidan da ba sa gaggawa a aure suka aurar da ya shekara 10, suka aurar da ya shekara 7, suka aurar da ya shekara 4? Kuma ya shekara 7 ɗin nan da shekara 4 ɗin nan suka ɗauka suka ba mushrikai da ya shekara 10 ɗin nan. Me lalura a ciki na yin haka?
Me maslaha?
Me maslaha a ciki? Wannan yasa tsammani mai ƙarfi masu wannan ruwaya ɗin a ƙarƙashin ƙasa suna so su tabbatar ma da cewa ka sani fa manzan Allah da Nana Khadija su ma fa a ɗabi'a ɗin su ma a addinin mushrikai suka rayu. Wannan yasa suka ɗauka aure suka ba mushrikai, illa kawai ya aka yi suka daina wannan da musulunci ya zo, wanda kuma mu ba mu yi imani da wannan ba.
Na'am.
Kamar yadda kuma sauran al'ummar musulmi musamman mabiya ɗariƙa ba su yarda da wannan ba cewa manzan Allah a kafiri ya rayu ba.
Sosai. Na'am.
Wannan cewa ya auren musu da kafirai suna da wannan shekarar, lazimin shi shine cewa addinin shi da su iri ɗaya ne.
Na'am.
Wani abu da yake ƙara nuna akwai lauje a cikin naɗi, suwa aka auren mu da 'ya'yan? Ɗaya aka ce ɗan uwan Nana Khadija ne, ɗaya aka ce, biyu ɗin aka ce 'yan uwan manzan Allah ne.
Na'am.
Wato ana so a ce ma shi manzan Allah da Nana Khadija akan addinin wa suke?
Sallallahu alaihi.
Addinin waɗannan mazajen da suka bai.
Sosan gaske.
Familin Nana Khadija akan wani addini yake? Akan wannan addinin dai na mushrikai. Familin manzan Allah akan wani addini yake? A wannan addinin na mushrikai. Wannan lazimi yadda da wannan yana la aƙalla akwai tsammanin wannan. Wani abu da yake nuna cewa auren nan ƙarya ne ba a yi shi ba, cewar da aka yi Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum ba a tare da su ba.
Na'am, duk wannan zaman da suka yi.
Duk wannan zaman da suka yi ba a tare da su. Me fa wannan yana nuna ma ƙarya ne, ba wani auren da suka yi a lokacin jahiliya.
Na'am.
Saboda haka ko a mahangar mashuhuri masu cewa sun yi aure a lokacin jahiliya daidai da waɗannan shekarun, hankali salimi baya karɓa.
Bai
Wannan kuma na faɗa ba raka'o'in sallah azhar ba ne, balantana a ce muna hankali ba zai iya ganewa ba. La, mu kalli tudun uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, mu kalli abin da malaman nan suka rubuta na shekarun 'ya'yan shi, mu kalli suwa suka ce ya ba mushrikai.
Sallallahu alaihi.
Dan Allah me da'i, me lalura, me buƙatar ya aura mu mushrikai 'ya'yan shi?
Na'am.
Musamman ga wanda ya imani da cewa manzan Allah tun kafin a aiko shi yana akan tauhidi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Dan Allah me buƙata? Balma ko baya akan tauhidi, me buƙata aurar da ya shekara 9, da ya shekara 7, da ya shekara 4?
Na'am. Na'am.
Ta yi wani girma ne?
Kalla.
In an yi magana wai Larabawa sabon girma suke, musamman ma da aka yi mutanenmu waɗanda suka zauna cikin Larabawan, ku tambaye su.
Abin da ake faɗi haka ne?
Larabawan da gaske su ma yanzu suna aurar da ya shekara 9 ne, da ya shekara 7, da ya shekara 4, ko kuma waɗancan wani abinci suke ci da waɗannan ba sa cin shi, ba za su yi wannan girman ba.
Na'am.
Ni ban ce ba ci gaban zamani ba, amma da gaske ne Larabawan suna yin haka. Ya shekara 9 su a yanzu ka kalle ta, za ka ganta su da ƙiba, amma da ƙibar da ya kamata a aurar da ita.
Kalla.
Akwai matsalolin da za su iya biyuwa in an aurar da ita ko babu?
Da yawa.
Manzon Allah duk bai san su ba. Dan Allah dan annabi bai sani ba.
Ya fi kowa sani.
Saboda haka alhaq wala insafu mu ce wai Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum sun yi aure a lokacin jahiliya, sun auri kafirai, wani abu ne da hankali salimi da dalilan tarihi har a gurin masu cewa sun yi aure baya tabbatar da shi.
Na'am. Alaihim salam. Na'am. Bai karɓan shi. Sosai.
Wannan wala Allah wani jadalan a bisa jidali da gardama, allazi gardama da dagewa ya ce ai bayan an aiko shi aka ba da auren. Kamar yadda wannan mai littafin aƙida sunna ya so yawa mutane mughalada. Mu ce wannan ma ya fi muni, yana annabin zai zo ya ba mushrikai aure, me lalura? Ya shekara 10 akwai tsananin buƙata ne a aurar da ita.
Kalla.
Sannan ya aka yi musamman ma na Fatima salamullahi alaiha lokacin da ta yi aure a gurinsu shekarar ta nawa? 10 sha wani abu.
Sosai.
Tunda sun ce kafin aiko shi da shekara nawa, 5 aka haife ta.
Na'am.
Wasu malaman. Wannan yana nuna lokacin da aka aiko shi shekarar ta 15, ita duk bai ga ya kamata ya aure da ita ba.
Ita ta ya barta nan sai da ta
Har sai da ta kai 15, amma akwai buƙatar Nana Ruqayya ita tana ya shekara 7, Nana Ummu Kulsum tana ya shekara 4 a aurar da ita.
tun shi.
Amma ita Nana Fatima a barta har ta wuce shekara 15 malam bata yi aure ba.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, dan Allah mu tsaya mu girmama hankalinmu. Wannan mai muƙamin qaba qausaini au adna ne, al-aqlul awwal ne.
Mhm.
Dan Allah me da'i, me dalili ne ya zo ya aurar da waɗannan yara? In aka ƙara maɗini billa masu cewa lokacin da Khalifa Abubakar ya nemi auren na Fatima, manzon Allah ce mishi yarinya ce.
Na'am.
Shekara 15 ya ce yarinya ce ya zo ya aurar da shekara 7 da shekara 4.
Ya aurar da ƙasa ga shekara 10 sosai.
Wala Allah wani ya ce ai Aisha sun ce shekara kaza ce, wallahi wannan su suka faɗa, ai mu ba mu yadda ba.
Mhm.
Ai mu ba mu yadda yarinya aka aure ta ba, ba mu yarda an tare da ita shekara 9 ba.
Magana
La Allah ba mu yadda da wannan ba.
magana sosan gaske.
Illa me dalilin ko wannan bahasin shi in mun zuwa muhallin sha'aurar rakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya Allah ba mu yadda ba wannan malam.
Mhm.
Saboda haka Malam Mustafa, insafi tare da kallon tudun uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi yana nuna cewa lallai Nana Zainab yar manzon Allah da Nana Ruqayya yar manzon Allah da Nana Ummu Kulsum lallai a jahiliya ba su yi aure ba.
Akramakallah. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Amma maganar cewa sun auri Khalifa Usman,
Mhm.
masu cewa sun auri Khalifa Usman, Shi'a da Sunna duka sun gina akan cewa zawarawa ne fa.
Na'am.
Ni ya iya bincike na, wanda yana nuna auren nashi yana da alaka da auren sun auri kafirai.
Na'am. Kafirai sosai.
Wanda kuma na faɗa, ka faɗi da babban murya, ka haɗa da ihu da kuwa, Judi bai imani da wannan ba.
Mhm.
Saboda hankalina ba zai ɗauke manzon Allah ya auren mu da kafiri ya shekara 10 ba, da ya shekara 7 ba, da ya shekara 4 ba.
Na'am.
Babu daɗi, babu lalurar yin haka.
Na'am.
Wannan yana nuna da wannan bayanin cewa sun auri Khalifa Usman suna zawarawa yana da kima da daraja. La, daidai da abin da na yi imani da shi ba da kima, ba da daraja.
La. Na'am.
Amma wannan yana nuna cewa kana so ka ce bai aure su ba, in ce kalla, bana korewa.
Na'am.
Illa akwai buƙatar a kawo wani bayani na auren da wata sura da ba wannan ba, da kuma dalilin da yake tabbatar da shi, sai a ɗora dalilin akan teburin bahasi.
Na'am.
Daidai ne sai a karɓa, ba daidai ba ne shi ma a yi rafadin shi.
Shi ma sai a yi maida shi sosai.
Na faɗa a zaman da ya gabata, wanda ya yarda cewa sun auri kafirai sannan suka auri Khalifa Usman bai fada baki ya zo ya ce ana sauke falala fa.
Na'am.
Saboda wace falala ce kake so ka tabbatar? Falalar da ka fara aurar da su ga kafirai?
Kafiran su.
Bar masu nazar ra'ayi mahanga ta biyu masu cewa asasan bayan musulunci aka haife su su yi magana falala, amma ba kai ba da ka aurar da su ga kafirai ba,
Mhm. Ga kafirai sosai.
ba kai ba.
Wa illa.
So shi bahasi Malam Mustapha ba bahasi ba ne na sauke falala ba.
Mhm. Mhm.
La, bahasi ne na cewa auren nan da aka gina, an gina shi ne akan sun auri kafirai.
Na'am.
Wannan auren sun auri kafirai yana nuna Nana Zainab kafin ta shekara 10 aka aurar da ita, Nana Ruqayya kafin ta shekara 7 aka aurar da ita, Nana Ummu Kulsum kafin ta shekara 4 aka aurar da ita. Ban san akwai wani aƙili wanda ya san karama da ku wanda bai san mutuncin manzon Allah ba da zai yarda annabi wai zai irin wannan aiki ba.
Mhm.
Wai annabi ba, aƙili mai hankali zai irin wannan aikin ba.
Mai hankali sosai. Na'am.
Baka aje annabtaka a ce mutum mai hankali ya zo ya aurar da 'yar shekara 9, ya aurar da 'yar shekara 7 wacce bata kai shekara 7 ba, ya aurar da wacce bata kai shekara 4 ba.
Na'am. Sannan shi ma wanda zai aure ta wani irin mutum ne da zai yarda ya aure matan da take shekara 4 ko shekara 7?
Saboda haka kuna kore ya aure Khalifa Usman ya aure su kalla.
Amma da surar da malaman nan suka rubuta ban yi imani da ita ba.
Suka faɗa, suka rubuta. Na'am.
Allah wani ya ce Judi ba kai imani, ban ce wallahi ban yi ba. Kuma a addini ban ce a wani fanni ba.
Mhm. Mhm.
A bahasin addini ina da wannan yanci din.
Mhm.
A duniyar karatun addini ina da wannan yanci din.
Mhm.
Ba na farko alhamdulillah ni ba baƙal ba ne.
Mhm.
Da gaske ɗalibi ne, amma ɗalibin da a iya ɗan karatun da na yi da bai cika cikan cokali ba ina da wannan lasisi ɗin.
Sosai.
A karatun da na yi na addini ina da wannan lasisin abin da daidai da dalilai bai yi tabbata ba in yi rafadin shi.
Sosan gaske.
Amma ban ce wani ya imani da shi ba.
Na'am.
La, ya duba.
Nashi ne?
Ya ga wallahi ba ruwan Judi. Shi zai je lahira ya gaya ma Allah dalilin shi, ni zan je lahira in gaya ma Allah dalili na. Me yasa baka yarda ban ce wallahi Allah hankali na ya kasa ɗaukan mai muqabin qaba qausaini aw adana ya aurar da ya shekara 9 da ya 6 da ya shekara 3.
Na'am.
Kuma a kafirai. Wannan abin da yake da alaka da natija, saboda haka natija Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum alhaqqu wal insafu ba su yi aure a jahiliya ba.
Mhm. Ba su yi aure a jahiliya. Na'am.
Amma bayan musulunci sun yi aure, wannan bana korewa bana tabbatarwa. Da surar da malamai suka ɗora shi akan sun aure kafirai ban yarda ba.
Na'am.
In akwai wata sura wannan akwai buƙatar inganta in ɗora da bahasi in yi bahasi.
Ita ma a zo a kalle ta, a kalli dalilan da suka dogara da su.
Wannan kaga ya tabbata sai a karɓa, bai tabbata ba wannan ita ma ya fatali da ita.
Sosai.
Wannan masu kallon mu suna da yanci da walwala su ma su kai ya zuwa ga natijar da suka kai. Ban ce wani kar ya ce min an rubuta ba, an rubuta, amma zo tabbatar min ya aka yi manzan Allah ya aurar da ya shekara 9 da ya shekara 6 da ya shekara 3.
Sosai ya aurar da su. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Ana ce mana lokacin hutu yayi.
A mushkila malam.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora mana bahasinmu a sabon maudu'inmu insha Allah. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa daga hutu. Akar makalla, bayan mun ɗauki natija, to insha Allah yanzu sai mu shiga sabon maudu'in mu. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, a nan za mu je a mahanga guda biyu.
Na'am. Na'am.
Wani zai iya cewa lalle Nana Zainab ta yi aure, kuma Nana Ruqayya ta yi aure, Nana Ummu Kulsum sun yi aure.
Na'am.
Ko da ko ba da wannan surar da ka yi ma gyaran fuska ba wacce ka ce baka yarda ba.
Na'am.
Zai iya yiwuwa akwai wata sura da sun yi aure amma ba ta zo hannunmu ba.
Na'am.
Wannan kaga zai iya yiwuwa, kuma da gaske zai iya yiwuwa. Ba wani abu ba ne da wani zai zo ya ce yawa aka rubuta ba.
Na'am. Ba kowane abu ne ba da ya faru aka iya naƙalto shi gaba.
Saboda haka zai iya yiwuwa. Saboda haka yanzu a kowane dalili sun yi aure, sawa'un mun san dalilin nan ko ba mu san shi ba, wannan sai mu ce la mushkila, za mu yi fardi akan cewa akwai wata hanya da ta dace da sha'anin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi da ya aurar da su.
Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wala Allah kila ma wani ya ci gaba ya ce la, Khalifa Usman kai tsaye shi ya fara auren su, ba zawara ya aure su ba.
Na'am.
Wannan kaga in ya iya tabbatar da wannan kaga ya fi mukami akan wancan na baya din. So wannan malamai su ba da himma su gani.
Sosan gaske.
Ni dai iya bincike na ban ga wani abu mai nuna haka ba, amma malamai za su iya ba da himma su gani.
Na'am.
Wala Allah adam al-ilm la yadullu ala adam al-wujud.
Lillahi adami wujud. Na'am.
Ban gani ba, ba ya nuna babu ba. So yanzu za mu kaddara cewa akwai wata hanya da aka yi auren nan,
Mhm.
ko kuma bai gini akan masu cewa la, akwai fa wata na, akwai Zainab da ta yi aure wacce manzon Allah ya rena, akwai Ruqayya da manzon Allah ya rena wacce ta yi aure, akwai Ummu Kulsum da manzon Allah ya rena wacce ta yi aure.
Na'am. Mhm.
So kaga a kowace mahangogin nan guda biyu za mu iya tattauna ya zamantakewar Zainab ta kasance, sawa'un na Zainab ce yar manzon Allah ko Zainab renon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa.
Za mu iya tattauna ya Nana Ruqayya rayuwarta ta kasance, sawa'un yar manzon Allah ce ko kuma lala wacce riƙon manzon Allah.
Na'am. Ko da ‘yar renon shi ce sosai. Na'am.
Wannan kaga ga kowace fardi za mu iya shiga bahasin rayuwar Nana Zainab.
Na'am.
Malam Mustapha, mun faɗa malaman nan a dunkule, za mu faɗi abubuwan da suka faɗa a dunkule wanda ma'al'asafi shadid a iya bincike na ban ce babu ba, yarintarsu ya suka yi ta, ni dai ban gani ba gaskiya.
Akan wakala. Mhm.
Wannan yana cikin abin da ya sa masu cewa lalle na Zainab da na Ruqayya da na Ummu Kulsum 'ya'yan manzon Allah ba fa su ne suka yi aure ba. Ɗaya daga cikin abin da ya ƙara sa musu alamar tambaya akwai wannan.
Na'am.
Cewa me yasa baya kammalallen bayani akan yarintarsu?
Na'am.
Wannan yana nuna cewa yarintar da suka yi ba ta yi tsayi ba suka bar duniya. Wa illa me yasa za a kiyaye mana tana na Fatima ita ake kiyaye nasu?
Na'am. Ake kiyaye nasu sosai.
Yanda take yar manzan Allah, su ma da 'ya'yan manzan Allah ne.
Kuma akan ma wani silsila na marubuta tarihi su ne yannanta.
Su sun riga ta, saboda haka sun fi dacewa.
Aula su suka fi aulawiya a tabbata
Wannan kaga kuma ƙari akan wannan, ku zo kuna ce mana Ummu Abiha ce tawa manzan Allah hidima, su suna ina taima manzan Allah hidima, alhali sun girme ta mana.
sosan gaske sosai. Wannan alaman tambaya.
Su ya kamata su cire ma manzan Allah kiwar, ba ita da take auta ba.
Mhm, mhm.
So wannan ni ba ina so wannan, ina so in ce ne ni a iya bincike na kammalallen bayani akan rayuwarsu da zamansu da manzan Allah, ni dai hannuna bai kai ba, ban ci babu ba, ma ni dai ban gan shi ba.
Mhm. Na'am.
Kuma a iya bincike na kafin wannan bahasin da lokacin da na fara wannan bahasin, ni ban ga wani malami nesa ko a kusa da ya zo ya yi kammala. Kawai ƙarshe abin da suke cewa manzan Allah ya musu tarbiyya mai kyau. Wannan wani abu ne sananne, ba ka buƙata ka karanta shi.
Na'am. Kuma sannan ko ba a faɗe shi ba hankali zai zo a hankali.
La kuma na wannan dama wa innaka la ala khuluqin azim, dama dole ne ya yi musu tarbiyya mai kyau, wannan musallam ne.
Khuluqin azim.
Allah ba ko baka karanta ba ka zaka iya rantsewa da Allah ya musu tarbiyya mai kyau, wannan musallam ne.
Sosan gaske. Na'am.
Amma bahasi ya suka rayu ne, me yasa malaman nan ba ku rubuta mana ba?
Abu ne da sosai. Mhm.
Wannan yasa masu cewa ba fa ƴaƴan nashi ba ne suka ƙara rakkazawa ba, suka ce wallahi wannan yana nuna rashin kawowa, yana nuna ba ƴaƴan nashi ba ne.
Na'am.
Wa illa da ƴaƴan nashi ne, me yasa za a nuna wariyar launin fata?
Mhm.
Nana Fatima a kawo mana cikakken bayani, amma su ake kawo mana cikakken bayani, me yasa? Wani laifi suka wa al'umma manzon Allah ne?
Kalla.
Malam Mustapha, a dunkule mun faɗa iya abin da hannuna ya kai akan Nana Zainab wanda za ka iya dunkulewa na rayuwarta.
Akramakallah. Na'am.
Shine na farko, an haife ta manzon Allah yana ɗan shekara 30, wanda mun yi ishara da nuni a kai.
Na'am.
Suka ce an ta yi aure kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ta auri Abil As ibn Rabi.
Na'am. Mhm.
Wannan wanda na faɗa da wannan sura ɗin ni ban yi imani da shi ba.
Na'am.
Suka ce bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ta karɓi addinin musulunci.
Sallallahu.
Wannan kaga wani abu ne da ma damar akwai ta, wannan shi ma bai buƙatar ka gan shi an rubuta, dama dole ta karɓa.
Mhm. Za ta karɓi sosai. Sosan gaske.
Illa kawai ya aka yin ana lissafa waɗanda suka fara imani aka kau da kai ga Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum, wanda malaman nan ya kamata su zo su yi bayani.
Tarihi bai ambato su.
Kuma wannan bi ɗariƙin aula dole ya zama suna cikin farko-farkon da suka karɓi imani.
Sosan gaske.
Bal ma mi malaman nan suke cewa Nana Khadija tana karɓa suka karɓa.
Sannan akar makalla kun san shi matsalan kullum abin da ya kamata yana barin alaman tambaya.
Sosai malam.
Za ku ga duk inda ake maganan iyalan manzan Allah, to su waɗannan bayan Allah kullan ba sa zauwa fa cikin silsilan labarin.
La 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 la. Wanda ya kamata ana maganar imani, kaga a zo a ce Nana Khadija, ana cewa Nana Khadija, a ce Nana Zainab, Nana Ruqayya, Nana Ummu Kulsum, sannan a jero saura.
Da an
Amma ana maganar imani kana jin su a malaman nan suna kawo su.
ba a ambato su.
An yi magana wallahi tallahi suna son iyalan gidan manzon Allah.
Sannan ya hatta irin ambato
Wannan ne soyayya, soyayya waɗanda ma ba a gaya ma al'umma tarihinsu.
gudunmuwan da sai da Zahra ta ba da a gurare da dama na rayuwar manzan Allah gaba ɗaya ba kwajin a ce ga su Ummu Kulsum, su Ruqayya, ga dauri ɗinsu gaba ɗaya dauri.
La la la, babu su Malam Mustapha, babu su, babu su. Ba wani abu nasu da kake ji alhaku wal insafu.
Gaskiya
In ka ji wani abu nasu shine sun auri kafirai, sun auri Khalifa Usman. Khalifa Usman ya zama zunnin rai ne Maulana.
bakin nan gurin ake tattauna samuwarsu.
Suka ce malaman nan sun karɓi musulunci, wannan ma damar dama akwai su, sawa'un 'ya'yan shi ne ko renon su ne, dole ya zama sun karɓi addinin saboda renon shi ne ko kuma 'ya'yan shi ne.
Na'am.
Saboda haka dama automatikiyan daga Nana Khadija sai wane ne suka fara imani. Saboda hakan ana magana imani a zo a ce mana wane ne, duk wanda ya fita gidan cikin gidan nan a fara cewa ya fara imani bai da ma'ana.
Sosai.
Saboda la aƙalla a gidan akwai mutum nawa?
Akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa
Akwai Nana Khadija, akwai Imam Ali, akwai na Zainab, akwai Nana Ruqayya, akwai Nana Ummu Kulsum, akwai Nana Fatima. Wallahi in za ku fara lissafin wanda suka yi imani a waje ku fara daga nawa? Wallahi daga shidda abin da ya sama.
Amma magana sai can ba a rasa wani malami ya ce masu musulunta. Wannan dama dole ma damar akwai su, dole sun musulunta mana dama.
Na'am. Akwai sun musulunta, bai bukatan bai buƙata kawai.
Wannan bai buƙatar bayani, dama dole sun musulunta mala. So saboda haka na Zainab tana cikin farko farkon waɗanda suka karɓi addinin musulunci daga mahaifiyarta su ita.
Mhm. Na'am.
Malaman nan suka ce bayan Utba da Utaiba su ayan Abu Lahabi sun saki Ruqayya da Ummu Kulsum, Qurayshawa sun nemi Abul As ya saki na Zainab.
Mhm. Na'am.
Illa suka yi mai alkawari in ya sake ta za su aura mai da 'yar Sa'id ibn As.
Na'am.
A shi kuma a nan gurin yake cewa lalle shi ba zai saki matar shi ba.
Na'am.
Kuma suka ce wannan al'amarin da ya auku ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daɗi, da yanda har ya kai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana yaba ma wannan aikin da sirikin nashi yayi.
Mhm. Na'am.
Wannan mai littafin Al-Bad'u wa Tarikh Al-Maqdisi, wa wafatinsa shekara ta 355, a bugun Maktabatu Saqafa Diniya ne. Littafin yana da jizi'i 6, jizi'i na 5, shafi na 17 ya kawo wannan maganar cewa bayan an saki na Ruqayya da Nana Ummu Kulsum, shi Abul As ya ki ya saki Nana Zainab.
Mhm. Na'am.
Manzon Allah ya ƙara da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan ya yi hijira, lokacin da ya hijira ya aiko da Aba Rafi da Zaid ibn Haritha akan cewa ya tafi da ahalin shi da 'ya'yan shi.
Sallallahu. Mhm.
Amma a wannan lokacin shi Abul As ya kullana na Zainab, ya hana ta ta tafi.
Na'am.
Saboda haka kaga maƙda abu na farko na wahala da ta fara samu a rayuwarta bayan juriya da jure ma zama da mushiriki shine ya kuntata mata, ya hana ta tabi mahaifinta.
Mhm. Na'am.
Wannan abin da malaman suka kawo. Bayan nan malaman suka ce Abul As ya ci gaba da wanzuwa a shirka ɗin shi.
Mhm.
Da ga yanzu ana zama tsakanin tsarki da najasa iya wannan lokacin.
Da najasa su. Mhm.
Abul As yana daga cikin waɗanda suka je yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a Badar, har ya zama cewa an kama shi a matsayin ribataccen yaƙi.
Sallallahu. Mhm.
A wannan lokacin Nana Zainab ta tura da sarƙa ɗin Nana Khadija
Na'am.
a matsayin ya zama fansa namijinta da aka kama. Wato yanzu tunda an ce mutane su fanshi mutanensu da aka kama, Nana Zainab sai ta gabata da wani abu da za ta bayar in ba sarƙar Nana Khadija salamullahi alaiha ba.
Sarƙan mahaifiyanta ba sosai. Na'am.
Lokacin da sarƙar ta je hannun uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, yana gani ya san cewa wannan sarƙar daga yar shi take, saboda sarƙa ce da suka ce Nana Khadija ta bata a lokacin da za ta auri wannan mushrikin.
Mhm. Na'am.
Manzon Allah sai yake cewa ummar musulmi, in kun ga wannan yayi, ku bata, ku sakan mata miji ɗinta da wannan sarƙa ɗin, wannan kuna da yanci da walwala. Manzon Allah bai ce a sake ta ba, a sake shi ba.
A sake shi ba. Na'am.
La, ya ba al'ummar musulmi zaɓi kamar yadda wasu malamai suka yi, suka ce to ba wani mushkila, a za a iya sakinta. Illa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sharɗanta ma Abul As sharaɗi: yanzu mun karɓi sarƙa, za a sake ka, amma da sharaɗi za ka bar ta ta dawo gurina.
Na'am.
Saboda dama yanzu ya hana ta, tana so ta zuwa gurin mahaifinta, ya yi mata mulkin kama karya, ya hana ta tafi.
Ya hana ta. Mhm.
Allah ya ce yanzu za mu sake ka, amma da sharaɗi za ka bar ta ta zo.
Na'am.
Abul As ya ce ya yarda. A wannan lokacin aka zo maganar cewa bayan ya koma gida zai zama cewa ya ba Nana Zainab dama ya zama cewa ta koma zuwa ga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ko mu ce ta yi hijira.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Bayan a shekara biyu, wasu malamai suka ce ya zama cewa kafin fatahu Makka, ko kuma kafin shekara 2 kafin fatahu Makka, afuwan, shekara 2 kafin fatahu Makka, ya zama cewa Abul As din ya karɓi addinin musulunci, ya koma Madina.
Na'am. Mhm.
Kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sake dawo mishi da iyalin shi, saboda dama abin da ya sa ya raba su saboda tsarki ne da najasa.
Sallallahu alaihi Mhm.
Yanzu tun da ya tsarkaka, ga ya cancanta ya aure ta, sai aka bashi iyalin shi.
Najasa ne sosai. Sai a bashi iyalin shi. Mhm, mhm. Na'am.
Suka ce malaman nan Nana Zainab ta haifa ma Abul As ɗa wanda Abul As ɗin ya sami shi suna Ali.
Na'am.
Sannan da ya wacce ya sa mata suna Umama.
Na'am.
Suka ce Ali tun yana yaro ya zama ya yi wafati.
Na'am.
Amma ita Umama har ta girma, kuma sun aura ma da Imam Ali alaihi salam Umama ɗin bayan wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Wannan kaga suna ce ma Imam Ali a lokaci dan manzan Allah ne kuma menene jikan manzan Allah ne.
Jika
Lokaci ɗa ne, lokaci kuma wane ne jika ne maulana.
jika ne sosai.
Malaman nan suka tuƙe ga cewa Nana Zainab ta yi wafati a shekara ta 8 a bayan hijira.
Na'am.
Wannan a dunkule abubuwan da hannuna ya iya kaiwa a kai, illa kawai bahasi a nan da malaman nan suka yi ta kauce ma me yasa ta yi wafati.
Ba a faɗi dalilin.
Sun faɗa, amma ba sa so, wasunsu ba sa so a tattauna matsalar.
Eh, amma ba sa so a tattauna
Me yasa? Saboda radiyallahu anhu ya kashe radiyallahu anha.
Kaga
Saboda radiyallahu anhu ne ya kashe radiyallahu anha.
to kaga nan
Wannan yana nuna Nana Zainab ita ma menene kashe ta akai.
ba wai mutuwa ce tabi'i ba.
Lala ba mutuwa ta yi ɗabi'i ba ta yi wa da kullum, ba kashe ta akai.
Na'am.
Wannan yasa wasu malaman suka kauce, wasu suka rinka kawo tsammanin akwai kila wakala a ciki, wasu kawai suka tafi zuwa ga matsalab lalle da gaske wane ya kashe ta. Amma bayan ya kai ya zama sanadiyya ya sabbaba mata ciwon da ya kashe ta, a ƙarshe ya musulunta, musuluncin shi ya zama mai kyau, ya zama shahidi, shahidi ya kashe menene shahida maulana, radiyallahu anhu ya kashe menene radiyallahu anhu, dan aljanna ya kashe menene ya aljanna.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Malaman nan amma menene sanadiyan wafatin ta? Ko haska muna ibara wannan a nan akwai buƙatar yin karanta. Hadisi mai namba 6839 ya ce kanat Zainab bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam asanna banatihi wa kanat sababu wafatiha annaha lamma kharajat min Makkah ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam adrakaha Habbar ibn al-Aswad wa rajulun akhar fadafa'aha ahaduhuma fima qila fasaqatat ala sakhratin فأسقطت حملها إذ كانت حاملة فلم يزل بها وجعها حتى ماتت منها.
Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Na'am. Hatta ma.
ذهبي حذفه الذهبي من التلخيص. الحاكم النيشابوري yake cewa Nana Zainab ita ce babba a 'ya'yan uban tafiya, amma me yasa ta bar duniya?
Na'am.
Ya ce ta bar duniya ne bayan an saki mijinta.
Na'am.
Manzon Allah ya sharɗanta mai dole ya bar ta ta hijira fa ta koma Madina.
Na'am.
A wannan lokacin Habbar ibn Aswad wa rajulun akhar, kaga yanzu shi hakimu ya ki gaya ma rajulun akhar, ya ce Habbar ibn Aswad ne da rajulun akhar suka bi ta a hanya, fadafa'aha ahaduhuma, sai wani daga cikinsu ya ture.
Ya ƙi faɗin rajulun akhar ɗin.
Yanzu ya gaya ma Habbaru, amma rajulun akhar ya ki gaya ma, saboda nan yanzu za a fara cewa ai ba dole Habbaru ba ne, ba zai iya yiwa wannan rajulun akhar ɗin ne da ba a san kowa ne ya ture ta ba.
Shi dai wancan gudan sunan shi sosai.
Ya ce fi ma ƙila, ya ce kamar yadda aka ce, wato hakimu yana so ya ce ma akwai rudani, da gaske akwai rudani, wallahi ba wani rudani, kawai ba sa so su ce radiyallahu anhu ya kashe yar manzon Allah, ya zama sanadiyar wafatin yar manzon Allah.
Na'am.
Wannan kaga in ya zama da gaske kashe ta yayi, al'amarin kuma ya zama Zainab ɗin da ya kashe yar manzon Allah ce.
Na'am.
Al'umma su tsaya su yi lissafi da tunani.
Ko da ko Zainab ɗin da sun kaddara Zainab ce ‘yar riƙon manzon Allah, da mas'alan ta fi sauƙi, tana da ɗan sauƙi.
Ta ɗan fi sauƙi-sauƙi, wallahi ta fi ɗan sauƙi-sauƙi, shi ma kaga ba sauƙi take, amma dai ta fi a ce Zainab yar manzon Allah ce.
Ba wai sosan gaske.
Ya ce fi maƙila, yanzu yana so ya ce ma Hubbaru ya kashe ta ko rajulun akhar ne, sai a nan ya kawo ma fi maƙila, akwai shakka wane ne rajulun akhar ne, Habbaru ne.
Ya bar ya kawo malam kili.
Ya ce fasaqatat ala sakhratin, da ya dake ta Ya zungure ta ta faɗo akan abin hawa, akan menene? Kankara ta buga kan ta faɗi.
Mhm.
Fa asqatat hamlaha, tana ɗauke da ciki ta yi bare.
Mhm.
Idh kanat hamilatan, a wannan lokacin tana ɗauke da ciki.
Na'am.
Fa ahraqat dama, ta zubar da jini. Falam yazal biha waj'uha, wannan zungurar da aka yi mata da takobi ta faɗo, wannan har ta bar duniya bata gushe ba, lokaci bayan lokaci yana taso mata.
Na'am.
Hatta matat min, har ta bar duniya sakamakon wane ne? Wannan zungura din.
Wannan. Na'am.
Malam Zahabi hadafahu Zahabi min at-talkhis. Zahabi ya zo ya cire shi, kuma dole Zahabi ya cire shi, saboda Zahabi ya ce duk wani abu da yake nuna magabatan nan namu sun gaza a goge shi, a batar da shi, a wanke shi.
Saboda haka dole shi ya fara. Mm.
Haramun ne a karanta ma al'umma saboda ana so su rinka ce musu radiyallahu.
Mhm.
Wannan mun karanta a muleka mu gani maganar Zahabi.
Mhm.
Wala Allah wannan, wala Allah ne ce zuri tsammani ne ce mana akwai wannan tsammanin cewa shi yasa Zahabi ya goge shi mana.
Mm.
Wa illa ya ce hadisin nan da ifi ne, ya wuce in ga ifi ne, ya ba shi rubucin shi, ya ce kawai da ifi ne.
Ya bashi rubucen shi, ko kuma kal'ada ya faɗi menene ra'ayin shi akan hadisin.
Wannan a ina ya zo?
Na'am.
Al-Mustadraku ala Sahihaini, marubucin littafin Hakimu ne Shaburi ne, wafatinsa shekara ta 405.
Na'am.
Ta hakikin Mustapha Abdulkadir a tsane, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut, bugun da farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da kalandar Bature, kalandar Girgori a shekara ta 1990.
Mhm.
Littafin yana da juzi'i 4, a juzi'i na 4 shafi na 48. Wannan kaga yanzu Zahabi ya gaya ma akwai habbaru a ciki.
Na'am.
Illa rajulan akhar ɗin nan ya ki gaya mana ko wane ne, kuma ya nuna cewa akwai tababa wane ne ya fara, waye da ke na Zainab.
Mhm.
Ko haska mana wannan hadisi mai namba 15236. A cikin bayan nan hadisi mai namba mai bi mashi 15237 ya ce an Urwatu ibn Zubair anna rajulan aqbala bi Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam falahiqahu rajulan min Quraish faqatalahu hatta ghalabahu alaiha فدفعاها فوقعت على صخرة فأسقطت وأخرقت دما فذهبوا بها إلى أبي سفيان فجاءته نساء بنو هاشم فدفعها إليهن.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Mhm. Na'am.
ثم جاءت بعد ذلك مهاجرة فلن تزل وجعة حتى ماتت من ذلك الوجع فكانوا يرون أنها شهيدة.
Hatta. Na'am.
رواه الطبراني وهو مرسل ورجاله رجال منين؟
Sahih.
صحيح. Gangaran Alhaisami yake cewa daga Urwa dan Zubair yake cewa wani mutum, kaga yanzu a wannan ruwaya an ki faɗa wane ne.
Mhm. Shi dai mutumin dai shi suke ta.
A ƙabala wani mutum yanzu wanda ya ɗauki na Zainab ɗin ne, wanda ya ɗauki na Zainab zai kai ta zuwa ga manzon Allah.
Mhm. Na'am.
Falahiqahu rajulani min Quraish, wasu mazaje guda biyu daga cikin Quraishawa suka zo suka haɗu da ita.
Mhm.
Wannan kaga shi ma menene ya ki faɗar su. Faqatilahu, suka yaƙi wanda ya ɗauki na Zainab ɗin hatta galabahu alaiha, har suka rinjaye shi, suka yi galaba akan shi, suka kai ya zuwa ga Nana Zainab ɗin.
Na'am.
Fadafa'aha, shi yanzu tunda ya ƙi faɗin sunan ko ƙwaya da ciki, ya gaya masu suka ture ta, sai ta faɗa akan wannan dutse ɗin, sai ta yi ɓari kuma ta zubar da jini.
Mhm.
Ba za habu biya ila Abu Sufyan, kuma daga nan suka kama ta suka tafi zuwa ga ita, zuwa ga mai girma Abu Sufyan. Daga nan matan Banu Hashim suka yi sauri suka zo gurin Abu Sufyan. Abu Sufyan a ƙarshe ya ba su ita. Sun maja'at ba'da zalika muhajiratan, bayan an yi mata wannan aika aika sannan ta hijira.
Na'am.
Bata gushe ba tana fama da wannan matsala ɗin, wannan raunin shine ya zama kiwar barinta duniya.
Na'am.
Ya ce fakanu ya rauna annaha shahida, ya ce wannan ne yasa mutane suke ganin ta a matsayin menene? Shahida. Saboda wannan raunin shine ya bi ta har ya zuwa ga menene? Wafatin.
Sanadiyan fitar rayuwanta.
Malam Gangaran Alhafiz Alhaisami yake cewa Ɗabarani ya ruwaice shi, amma mursali ya ruwaice shi, amma yana da isnadi. Ya ce la, yana da isnadi, isnadin shi na mazaje ne ingantattu.
Na'am.
Malam Mustapha,
Na'am.
nan a ina ya zo?
Wannan Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid, marubucin littafin Alhaisami ne, wafatinsa shekara ta 807, ta hakikin a Husamuddin ne Qudsi, a bugun Maktabatul Qudsi ne Alqahira shekara ta 1414, wanda ya daidai shekara 1994 miladiya kenan.
Mhm.
Littafin yana da juzu'i 10, juzu'i na 9, shafi na 216.
Na'am. Mhm.
Wannan yanzu kaga a nan a wannan ruwaya din gangaren ya fara fito mana da wasu abubuwa din cewa duka waɗanda suka yi tarayya din. Wannan yana nuna har da Habbaru din da Malam Hakimu ya so ya nuna mana akwai rudani akan cewa shine ko rajulun akhar.
Mhm. Na'am.
A wata ruwayar gangaren ya faɗi sunayensu gabaki ɗaya. Yanzu yana nakaltuwa ita na Zainab ɗin tana ba da labarin miya uku da kanta.
Mhm.
Yake cewa fata jahastu falamma faraqtu min jihazi qaddama ilayya kinanat ibn rabi akhu zawji ba'iran farakibtuhu wa akhadha qawsahu wa kinanatahu thumma kharaja biha naharan yaqud biha wa hiya fi hawdajiha وتحدثت بذلك رجال قريش فخرجوا في طلبها حتى أدركوها بذي طوى.
Na'am. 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 Uzutuwa.
وكان أول من سبق إليها هبار بن الأسود ونافع بن عبد القيس الزهري، فروعها هبار بالرمح وهي في هودجها، وكانت حاملا فيما يزعمون.
Mhm. Mhm. Na'am. Haudajiha. Mhm. Na'am.
فلما وقعت ألقت ما في بطنها فنزل حموها ونثر كنانته وقال والله لا يدنو مني رجل إلا وضعت فيه سهما.
Mhm.
فتكركر الناس عنه.
Mm.
وجاء أبو سفيان في جلة من قريش فقال أيها الرجل كف عنا نبلك حتى نكلمك.
Na'am. Mhm.
فكف، وأقبل أبو سفيان فأقبل عليه فقال إنك لم تصب، خرجت بامرأة على رؤوس الناس نهارا وقد علمت مصيبتنا ونكبتنا وما دخل علينا من محمد، فيظن الناس إذا خرجت إليه ابنته علانية من بين زهرانينا أن ذلك من ذل أصابنا عن مصيبتنا التي كانت، وأن ذلك منا ضعف ووهن، وإنه لعمري ما لنا في حبسها عن أبيها حاجة، ولكن ارجع المرأة حتى إذا هدأ الصوت وتحدث الناس أنا قد رددناها فسلمها سرا وألحقها بأبيها.
أظن الناس أن ذلك من. Mhm. نعم. لكن سرا. Mhm.
قال ففعل، وأقامت ليالي حتى إذا هدأ الناس خرج بها ليلا فأسلمها إلى زيد بن حارثة وصاحبه فقدما بها على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأقام أبو العاص بمكة.
اللهم صل على محمد. Na'am.
A nan malam gangaren ya ƙara fito mana da bayani, ya ce kun san me yasa wai suka yi mata abin da suka yi mata?
Mhm.
Yake cewa ita da kanta tana ba da labari bayan ta haɗa kaya, ɗan uwan mijinta ya kawo mata raƙumi ta hau, kuma ya ɗauki kayan da zai iya, kayan yaƙin da zai iya ba ta kariya. A haka ya fito da ita menene da rana, a tsakiyar rana ya fito da ita.
Na'am. Ya ɗauke da kwari da bakan shi. Mhm. Mhm.
Da ya fito da ita tsakiyar rana ya zama an sata cikin wannan abin da ake rufewa.
Na'am.
Sai Ƙuraishawa suka fara magana fa, wannan yana nuna ƙasƙanci ne a gurin mu fa, ‘yar manzan Allah bayan ya yi mana abin da ya yi mana a Badar, sannan kuma yanzu ‘yar shi ta zo a tsakiyar rana ta wuce salon alon.
Mhm.
Wannan yana nuna an wulaƙanta mu fa.
Ba wanda ya ce mata kokul. Mhm, mhm.
Kawai jahiliyanci ya motsa, suka ce ba za su iya haƙuri ba. Saboda haka mazaje suka bi ta da yawa.
Mhm.
Daga ciki sai ya zama waɗanda suka riske ta a Zitsuwa, farkon wanda ya riske ta shine wannan Habbar ibn al-Aswad da Nafi ibn Abdul Qais.
Mhm.
Kaga yanzu shine yana gaya mana Nafi'u.
Mhm.
Yace farawwa'a Habbaru, Habbaru shi yasa takobi
Ya zungurke ta.
ya zungure ta.
Mhm.
Wa kanat hamilatan, yanzu zai dan sassauta kadiyar. Ta kasance tana da ciki fi ma yas'amuna. Yanzu yana so ya ce la, yanzu yana da laifin ya zungure ta, amma yana da laifin zubar da ciki.
Mhm. Na'am, bai tabbata ba. Na'am.
Yace falamma waqa'at, A lokacin da ta faɗi, alqat ma fi batniha, sai ta zama ta yi barin abin da yake cikinta. Sai ya zama wannan ɗan uwan mijin nata ya kawo ɗauki, ya ce duk wanda ya kusanto ta zai haɗu da kibau ɗin shi. A nan ana cikin wannan halin Abu Sufyanu ya zo ya ce mai aje kibanka mu yi magana da kai. Sai ya yarda ya aje kibau aka yi magana. Sai yake ce mai kayi kuskure ne, bai kamata ka fito da ita da rana ba, kowa yana kallon ku, wannan ka nuna isa ne, kuma alhali ka san abin da musibar da babanta ya samar muna.
Na'am. Mhm.
Saboda haka akwai buƙatar mu ma ya zama cewa mun sauke husi a kanta.
Na'am.
Yanzu ka bari mu yi galaba. Galabar menene? Mutane su sassauta su ce mun dawo da yar shi, mun hana mai yar shi fita daga baya salon alun a cikin zilla, ka bi duhun daren rana menene?
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka fito.
Ka je ka kai ta.
A haka ya bi duhun daren rana, ya bi haka ƙarshe ya haɗa ta da wanda manzon Allah ya ce ya karɓe ta, ya karɓe ta.
Na'am.
Wannan kaga wala Allah Malam Mustafa ka zaka ce bi lokaci ya kare.
Lokaci ya yi, na'am.
Inna Allaha ma'as sabirin.
To in za ku nuna masdari kenan sai Yau to na'am.
Zama mai zuwa ma ɗora daga nan guri ɗin zan iya nunawa, amma dai littafin da muka haska ɗazu ne daga shafi na 214 zuwa shafi na 115.
Na'am.
Zama mai zuwa zan kammala.
Insha Allah sai mu ɗora.
Wani yana da iskalat da gyaran fuska, inna Allaha ma'as sabirin, ya yi haƙuri ya tattara komai nashi da iskalat ɗin shi ya aje.
Sai shi aje su har
In kuma ya tabbata cewa da gaske kashe 'yar manzon Allah aka yi, wannan yana nuna ma al'umman nan ya suka yi mu'amala da manzon Allah.
Ya.
Kowa nashi kashewa suke yi. Wa illa na Zainab, kilan muka zo aka ce na Ruqayya ma haka.
Na'am.
Wannan ba ina cewa haka ba ne, kila na ce wala Allah ne na Ummu Kulsum haka, na Fatima ma haka, kila ma na Fatima haka. Imam Husaini, Imam Hassan, dan Allah dan Annabi, wannan al'ummar da take ihu manzon Allah rahama ne, mi suka wa manzon Allah ne?
Su ba su zama rahama gare shi ba.
Dan Allah dan Annabi, ladar isar mishi da sako shine kashe mishi yaya.
Ajab, ajab.
Kuma ka faɗa a ce wai ka fita addinin musulunci, wai ka zagi sahabi, wai dan Allah dan Annabi su kashe 'ya'yan annabin kuma ka faɗi ya zama laifi. Allah ya yafe musu. Ni ban ce Allah bai yafe musu ba, ni ba ruwana wannan, ni ba Allah ba ne wallahi. Allah ya yafe bai yafe ba, ka bar shi aikin shi, wannan aikin Allah ne.
Na'am. To insha Allah karamaka Allah muna godiya sosai.
Zama mai zuwa Malam Mustapha, saboda haka duk mai iskalin shi ya tattare iskalat ɗin shi ya aje, in na kammala ya dira akan jure.
Insha Allah. Ya aje abin shi, na'am. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akar makalla yanzu lokacin masu kallon mu.
To Malam Mustapha sai ya haƙuri, muna kan hanya ba su ya tsayar da mu.
Na'am. Na'am.
Zama mai zuwa insha Allah zan kammala.
To insha Allah akar makalla bari muna da saƙo na farko daga Sa'idu Bomo Zaria kenan, ya ce salamu alaikum Mustapha tare da mai jawabi Malam Yusuf Judi, barkanku da sallah. Watan masoya Ahlul Bait ya kama kenan Zulhijja. To muna godiya sosai Malam Sa'idu Bomo Zaria. Allah ta'ala ya maimaita mana kuma Allah ya ba da ladan zumunci. To Malam, sai kuma sako daga wannan namba daga Niger kenan. 0434 kenan, ya ce salamu alaikum Mustapha Garba, ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi, kuma muna fahimtar karatu sosai, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah Malam muna godiya sosai Malam.
Wala Allah kila sun haɗa mu saboda sautin ka yana muna da wani a layi ne eh,
Sautin ya canza. Ban san ko muna da wani bisa layi ba ne.
in kuma babu na bayan a fili ɗin sai ya zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahma.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Mustapha Garba.
Alhaji Abu, barka da shigowa.
Yawa Alhaji Abu da Nata Bafara da ya maka barka da sallah da kai da Malam Yusuf Judi.
To barkan mu, Allah ya kai mu fagen barka.
Muna godiya ƙwarai Alhaji.
Ina yi ma al'ummar musulmin duniya barka da sallah.
Allah ya maimaita mana.
Allah ta'ala ya maimaita muna.
Musamman 'yan uwa masu kallon TV Alwalaya Hausa da masu kira irin su Kabiru ana haka da Alhassan Hassan Ghana da Al'aminu Fada Masoya Maza Allah da Badarawa da sauran da 'yan uwa duka ina musu barka da sallah.
To Allah ya maimaita mana alfarma annabi da ahlul bait.
Na'am.
Ranar na so in baka wani labari malam sai na mata, akwai wani aboki na haka.
Na'am.
Ya ce mai ya zo makaranta ana karatu, sai malami yake ba su labarin da wai ana ganin mutuwa a fili, wai wata rana aka aiko ta ga Annabi Musa, sai ya kautsama mala'ika mari har idon shi ya fito.
Tofa.
Wai sai ya je ya gaya ma Allah ga abin da ya mashi, da ya dawo sai aka ba shi saƙon cewa to ya gaya ma annabi cewa ya samu duk sanda ya gani kowane iri ne ya cika hannunsa da gashi, to in ya cika hannunsa da gashi za a ba shi wa'annan shekarun.
Tofa.
To sannan wai sai Annabi Musa ya tambayi mala'ika cewa to in aka wa'annan shekarun in sun kare zai mutu? Ya ce in sun kare zai mutu. To ya ce to ya da ɗauke da shi. To wanda yake ba labarin sai ya ce ana karatun amma ni na faɗo masa garin.
Na'am.
Yalo da ya zo ku sai ya ba labarin, sai na ce to ka wannan labari? Ya ce to aiki ne aka ba da kuma gaskiya zan cika ba zan koyi maka ba. Sai na ce bance shi ke haka mala kana ji ko?
Sosan gaske.
Sai na ce to yanzu in tambaye ka a hankali mu aje makaratu mu aje komai.
Eh, magana hankali.
Mala'ika yana aiko kan shi ne zuwa ɗaukar mutum? Sai ce a bai aiko shi. Ya to manzon da ya zama ƙudwa ya zama samfur ana kufar shi shine za a aiko mashi sako daga Allah kuma ya ma saƙon da aka aiko shi.
To.
Allah suka wani sai ce lalle ba zai yi ba.
Ma manzo ulul azmi, ɗaya daga cikin ulul azmi.
Sosan gaske.
Sai na ce to kaga irin waɗannan karatukan yanzu ka ce malami ne wanda ana jin shi gari ya wannan karatu.
Na'am.
Irin wannan karatu ne aka rubuta wa mutane sai makiya su ɗauka su ɗauka abu ga annaba mu ko manzannin mu kuma a tashi ana su fitina.
Sosan gaske.
Na ce malam kaci wai an aiko mutumin da shi ne ake kallo shi ne samfur a wannan lokacin, shi ne ido na Allah, komai shi ake kallo a yi abin da Allah ke so. An aiko dan sako gurin shi ya kauta mashi mari. To kenan in sauran mutane suka yaka kenan musu da shi ba.
Na'am.
Yace to wallahi gaskiya akwai sake. Yace to gaskiya ni ba zan iya koyi wallahi malam, wallahi malam ka je da muke da mutum.
Allah sarki malam, to Alhaji muna godiya.
Na'am.
Wallahi malam to yayi na gode malam, a tashi
Mun gode
Muna
lafiya.
ƙwarai da alkhairi, muna godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
godiya Alhaji Abu, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Dama shi wasu abubuwan insafi in mutum ya sa hankalin shi da kanshi zai gano cewa baya karɓa gaskiya, baya karɓa.
Sai ka ga hankali bai karɓa, ya yi bambarkwai sosan gaske.
Wannan yasa suke ta jaddadawa shari'a saɓanin hankali, wanda kuma kaga wasu abubuwan ai ba shari'a ba ce ai.
Eh, saboda su sosan gaske.
Abu ne ya auku ake hakaito ma wannan sallah azhar raka'a huɗu ce, kaga sai su ce ma shari'a, amma wasu abubuwan insafi hankali salimi baya karɓar su.
Na'am. Sai ka ga to akar makalla muna da sako daga Rabi Suleiman, shi ma dai yana taya mu murnan idi ne da kuma dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. To Malam Rabi muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To akar makalla kusan sakonnin da dai suke da alaƙa da.
So malam za mu iya ci gaba kafin ya zama masu lokaci su karɓi lokacinsu.
Na'am.
Ina kuma gaida babban malaminmu Sheikh Dumi.
Na'am. Muna da wani bisa layi.
Allah ya ƙara mishi baiwa, Allah ya ƙara mishi basira.
Na'am. Mhm.
Karatu sako na isa sosai, wai a sukutu rida.
Na'am.
Shurun malamai ya nuna cewa an yarda abin da yake faɗa babu ja.
Mhm.
Ina gaida Malam Mustapha Garba. Na ce wannan wanka nasa a tsohon zuhudunmu.
Muna godiya sosai.
To ya nuna malami baya irin wannan wanka.
Na'am.
Sai dai alhamdulillah, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Alfarman sai da Zahara.
Masha Allah, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana.
Alfarman sai da Zahara.
Godiya ƙwarai
Mun
Alfarman.
malam, mun gode ƙwarai
gode, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya sosai Malam, Allah ya ba da lada.
malam, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode
To insha Allah akar makalla bismillah ku.
sosai. Yau to shi wannan kaga a malaman nan wani abu da yake nuna ma lalle da gaske wannan hadisa ɗin ta auku, sai suka zo suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sai da ya haɗa rundunar da ya ba su damar cewa ma damar suka haɗu da Habbar su kashe shi.
Na'am. Mhm. Allahumma salli ala Muhammad.
Wannan yana nuna cewa manzon Allah lokacin su ne malam.
To mala ana ce muna da wani bisa layi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mata kwara, mata suro,
Wallahi kala suro in duniya ke kala suro. Wa kai yesi.
mata goye, mata girbe yanka.
Alhamdulillah wa kai yesi.
Ya harkokin?
Alhamdulillah ya haƙuri ya ibada.
An yi sallah lafiya ko?
To alhamdulillah malam, alhamdulillah.
Alhamdu wa shukru lillah.
To madalla, ina maka fata alkhairi, Allah ya sa an sa.
Muna
Malam Zayyanu ne?
Malam Zayanu, muna godiya ƙwarai.
Da insha Allah.
Yawa, muna godiya sosai Malam Zayyanu.
Muna godiya ƙwarai Malam Zayanu, Allah saka da alkhairi.
Ina gaida malam, ina gaida malam, ina muku barka da sallah.
To Allah ta'ala ya kai mu fagen barka.
To ina godiya ƙwarai brother, Allah ya saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Allah shi maimaita mana baɗin baɗaɗa, muna da ƙoshin lafiya da kuma yalwan arziki.
To Allahumma amin, kuma ya kai mu fagen barka.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi karɓa mana dukkanin ibadunmu.
To alfarma Annabi da Ahlul Bait alaihi salam.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Ina malam fata alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah shi
To muna
Muna
kara
godiya ƙwarai Malam Zayanu, Allah saka da alkhairi.
godiya sosai Alhaji Zayyanu.
Allah shi kara kariya.
Allah ta
Dama na kira ne.
muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya bar zumunci, mun gode ƙwarai.
Irma kani ba ne. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha na waje na kai na bisa wuya.
Babban mutum, barka da shigowa, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah ala kulli hal.
To masha Allah, masha Allah.
A kamar kullum jarumi na gwani na Sheikh Yusuf Judi Judin Hujja, barka da sallah.
Malam
Barkan mu juna Malam Kabiru.
To kafin in ce komai, Malam Mustapha na waje na wani ya riga ni,
na'am. To me ya faɗa?
amma dai ba zan ce ya riga ni gaba ɗaya ba. Ni ina so ka turo min a ba ka turo min numban telan nan naka, wannan kayan da ka sa, ka turo min da numban telan ka ta bayan labule.
To insha Allah, na gode.
Allah Malam Kabiru, baran ciwa Malam Mustapha baki, kanan shi ne yake sakuna yake miki ɗinki, ba tela
Yawa,
To gaskiya
yake da shi ba, kanan shi ne yake ganin ya kamata ya zama haka yadda kuka gan shi.
ka san abinka ga ɗalibi.
Eh,
To dala a daure a turo min da numban shi, don ni ma dai ya kamata ni ma dai a yi min haka.
To za a yi haka ne insha Allah.
ba matsala Malam Kabiru.
To insha Allah.
Muna gode.
A matakin farko ina ma al'ummar duniya barka da sallah.
Na'am.
To Allah ya maimaita mana.
A kafatan kuma mabiya Ahlul alaihi salam tare da masu kiran waya.
Alaihim afdalu salatu wassalam. Na'am.
Alhaji Abu Talata Mafara, lallai ina tare da kai a makarimul akhlaq, a dukkanin motsin da kake yi ina tare da kai.
Na'am.
Kuma ina maka barka sallah da Malam Aminu Ibrahim Mukhtar a Sa'idu Bungo Zaria, muna jinjina mishi gaskiya, al'alula gaba ɗaya ba mai ciwo saƙon shi.
Na'am. Sosai, kusan kullum zaka ga yana da wannan mudakala.
Babu gaskiya, babu din ko ni ina mu'amala da shi a hanyoyin sadarwa haka, muna magana da shi kuma a waya haka. Gaskiya yana ƙoƙari.
Sosai sosai sosai.
To a kafin ni nisa, ina so da Allah Malam Mustafa in an samu dama a turo min lambar Malam Muktar Zaria.
Malam Mukhtar Zaria, insha Allah masu kula da ɓangaren za su tura maka shi insha Allah.
Insha Allah masu kulawa za su tura insha Allah.
Tura min din akwai wanda suka buƙaci in tura musu wai ban da lambar shi. Wannan shiga Zaria na neme shi gaskiya ban samu inda zan gan shi ba.
Bai da mushkila, insha Allah masu kula da ɓangaren za su abin nan.
A to Malam Mustafa, matakin farko da nake so yi magana kai shine domin Allah Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallam daban yake.
Na'am. Mhm. Mhm.
Ni a kullum jinyo hankali da ke ga 'yan Najeriya shine amawa wanda suke mutanen gari haka.
Na'am.
Su daina bari ana wasa da kwakwalwarsu. Idan malami ya karanto wancan aya, to ya fassara maka shi kai ya karo da hadisi.
Mhm. Na'am.
In ya karo da hadisi, to Annabi Rahama sallallahu alaihi ya cika buga hannun hadisi da bango.
Tabbas.
Ba zancen shi wani.
Mhm.
Mataki na biyu,
Na'am.
muna kira ga al'umma kafsan yan uwa, gaskiya mu gyara makarimul akhlaq din mu.
Sosai.
Sai da hafizahullah ya daura mu akan duk abin da ya kamata ya daura mu, ya gama mana aiki.
Na'am. Mhm.
Namu abin da ya riƙe shine mu bi mu kiyaye.
Sosan gaske.
Wallahi makarimul akhlaq tana wahala a cikin yan uwa.
Na'am.
Ba ka gane karatun sai kai mu'amala dan uwa a ɓangaren wasu abubuwa da ba sai na faɗa ba, za ka gane cewa gaskiya akwai mushkila.
Mhm.
Kuma na ƙara mataki na uku na kiran yan uwa, duk wanda ke tambaya a Alwilaya TV bai da halin kiran waya, don Allah ya daure ya dinga ya nemi namba na ya dinga turo min da saƙon tambaya, ni zan karanta ma Alwilaya ku ba shi amsan shi.
Ka gama lafiya.
Muna godiya ƙwarai Malam Kabiru.
Ni tambaya na wanda nake wani da na imani da abu bai kamata kuma in dinga yin tambaya akan abun ba.
Sosai.
Ni ina tambayoyi da yawa fa, ina tambayoyi da yawa, amma
A ɓangaren makarantar sunna. Amma a makarantar Shi'a na imani da abin da ake faɗa, to bai kamata kuma ni in tsaya ina tambayar abin da ni na imani shi ba.
Na'am. Sosai.
Fi aman Allah, da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya Muhammad
Na gode, kulawa.
Ma salama malam.
Kabiru, barka da aka yi hakan kuma Allah ya ba da lada. To insha Allah akar makalla.
Yau wato wani abu da ya zo ya ƙara nuna cewa lalle da gaske la mushkila lokacin su ne wani.
Muna da wani misali afwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan kiran shi ya katse. Akar makalla kenan.
To insha Allah da fatan zai sake kira. Ba wani mushkila, dama lokacin su ne, so don abin da suke da shi na tofa albarkacin bakin su.
Na'am sosai. Bakin su suna iya su.
Mu bi darura kuma wala Allah wani lokaci wani masu kallo sukan yi tsammanin dole sai sun yi tambaya. La, a ka'ida kawai lokacin masu kallo ne, su suna da yanci su tofa albarkacin bakin su.
Ka kira ka faɗi a bai ka ce duk karatun nan da aka yi surutu ne aka yi komi baka gane ba.
Yawwa, ka gani, wala Allah kuma wani zai zo shi wala Allah gaisuwa zai yi da taya yan uwa masu kallo murna, wannan lokacin su ne in sati ba ka'ida ba.
To muna da wani misalai sosai insha. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan.
Na gajiya malam.
To alhamdulillah malam.
An yi lafiya? An yi sallah lafiya?
Alhamdu wa shukru lillah.
Fatan Allah ya maimaita mana.
Allahumma
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana.
to Allahumma amin.
Alfarman Sayyida Zahra.
Na ɗan yi tsokaci ne game da maganar ɗan uwa yanzu
Bismillah malam.
akan maganar akhlaq na ƴan uwa.
Sosai sosai.
Gaskiya ƙarin tunatarwa ne ga gare mu gaskiya a matsayin mu na mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Alaihimussalam.
Yana da kyau a ƙara yi mana tajjidi akan kyautata ɗabi'unmu.
Sosai, yana da muhimmanci sosai.
Saboda ba mu da wani abin da za mu iya ƙoƙari da shi na jawo hankalin al'umma su ƙara fahimtar suwaye Ahlul Baiti hakika irin da akhlaq ɗinmu.
Mhm, mhm. Alaihim afdalu salatu wassalam. Mhm.
Kamar yadda Imam Ja'far As-Sadiq alaihi salatu wassalam ke cewa a mu yi ƙoƙari mu kyautata ɗabi'unmu, da ɗabi'un nan namu zai yi a fahimce mu a kan san ko mu suwaye.
Alaihi afdalu salam. Na'am. Na'am. Na'am sosai.
Kamar yadda kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙara gaya mana cewa wannan akhlaq to shine fa addini.
Sosai.
Aka tambaye shi menene addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa husnul khuluq.
Na'am.
To dan haka yana da kyau ƴan uwa mu kyautata ɗabi'unmu, da wannan ɗabi'un ne za mu tarbiyyantar da ita wannan al'umma ta fahimci ko suwaye Ahlul Bait.
Alaihim afdalu salatu wassalam.
Kuma wa'annan su ne hakikanin mabiya Ahlul Bait.
Mhm.
Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara buɗe zukatan al'umma su ƙara fahimtar su wane ne Ahlul Baiti, kuma su ƙara biyayya a gare su.
Alaihim salam.
Mu da muke akan biyayya gare su, Allah ya ƙara tabbatar da mu. Ya ƙara wa jagoran mu malamin mu Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullahu lafiya.
Muna na'am.
Mu kuma Allah ya ƙara mana sabati da istiqama da ikhlas.
Muna godiya sosai malam
Allah ya tabbatar da mu, kuma Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita.
To alfarma annabi da Ahlul Baiti alaihi wassalam, mun gode.
na'am. Muna godiya sosai. Ana ce muna akwai wani ma bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka gama lafiya gwani.
Malam Muhammad Al-Amin, barka da warhakan.
Kuna tare da Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzan Allah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allah ya kara wa annabi daraja.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Dalla ga gaisuwan mu nan ta musamman wajen Sheikh Yusuf Judi da Allah.
Malam yana tare da ku sosai.
Ina godiya ƙwarai Malam Muhammad Al-Amin na amsawa.
Da fatan an yi sallah lafiya dai.
To alhamdulillah, Allah ya maimaita muna.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A karmakan lawo da farko abin da muke so mu fara, muna so mu isar da godiyanmu za mu ci da kuma taya murna ga shugaban juyin juya halin musulunci na duniya, Sheikh Ali Khamenei.
Na'am.
Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama ɗin mu yi jinjina ma wannan kafa ta Alwilaya.
Hafizahullahu wa ra'ahu. Na'am. Na'am.
Ita malamanmu da suke ƙara haska mana wannan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Alaihi afdalus na'am.
Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama da waɗannan dirare guda 10 masu albarka.
Mhm.
Allah ta'ala ya bawa mai alfarma Sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky lafiya.
To Allahumma.
Amin. Na'am.
Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ƴan uwa sabati a cikin wannan tafiya ɗin.
Na'am. Mhm.
Allah ya tsarkake niyyar mutane alfarman manzon Allah.
Bijahi zahar al-batul.
Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu roƙi Allah alfarman manzon Allah da duk ƴan uwa da suke ƙoƙarin muzahara cikin wannan shiri ɗin.
Allah ya ƙarfafa tafarkin tattalin arzikinsu.
Na'am.
Allah ya ba su dama kuma Allah ya tsarkake zukatansu.
Bijahi Zahra al-Batul.
Sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya kara wa annabi daraja. Muna fata za ku tashi lafiya.
Godiya muke Malam Muhammad Al-Amin.
Allah ya kara wa annabi daraja.
Allah To muna godiya sosai.
Mun gode.
Allah ya haɗa mu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Alfarman manzon Allah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Alfarman annabi. Ku tashi lafiya. Allah gaida yan uwa.
Godiya muke. Godiya muke sosai.
Mun gode.
Godiya muke sosai malam. Muna da wani bisa layi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina gaisuwa Malam Mustapha.
Barka malam, ya haƙuri?
An sallah lafiya?
Alhamdu wa shukru lillah.
A gaimun da malami na Sheikh Yusuf Judi.
Malam yana tare da ku.
Ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ya ba da lada, Allah ya biya.
Alfarman sai da Zahara salamullahi alaiha.
A gaskiyar magana sako na isa.
To Allah ya amfanar da mu baki ɗaya.
Jan hankali ga 'yan uwana ahalin dariƙa don baya magana a kan sauran.
Na'am.
Su dinga girmama hankalinsu. Musamman akan manzan Allah da kuma ahalin Da Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Za ka ga mutum yana magana akan manzan Allah, musamman yan uwan ahalin dariƙa, amma wai ba za su yi magana akan iyalan gidansu, sai a ce musu yan shi'a ko a ce wani abu daban.
Na'am.
To a gaskiya su dinga girmama hankalinsu. Gaskiya yanzu fita take a ko'ina, kowa ya sani.
Sosai.
Su kuma yancan mutanen yan hannun dama a san da sun kasa tankawa. Duk mutumin da kai bai kasa tanka to ya nuna ya yarda ya wani son zuciya da yake tare da shi. Ita kuma gaskiya da man ƙwaya ɗaya ce, wani ko lokacin manzon Allah ma za a gaban za ke sauka da alkur'anin, amma sun ƙi da amince ko ba gaskiya ba.
Bai ma gane cewa shi ke, bai ma gane me ake cewa ba.
Yawwa.
Sosai.
Muna kira ga masoya manzon Allah su dinga girmama hankali.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. To akar makalla sun ce mana minti 1 ya yi mana saura.
Ba damuwa in akwai.
Insha Allah. Kawai dan ta'aliki akan maganan da Malam Kabiru ana haka yayi akan cewa yan uwa su gyara akhlaq ɗinsu.
Shi malam Muka bayan da za a yi kamar musulmi ne. Lokacin da musulmi da wa yake alfahari?
Da Sallallahu ta'ala.
Manzan Allah. So amma sai ya zama aikin shi daban na manzan Allah daban.
To
Wannan kaga ya ce ina son manzan Allah, manzan Allah ne madubi na, alhaqu wal insafu, kaga magana ce a lafazi, ba mu ce bai son shi ba.
Yana son shi, amma dai aikace La, akwai saura.
amma da gaske son shi ya kai? Haka ahlul bait. Wannan yasa Imam Sadiq yake cewa kuna so ku yi kira, kunu du'atan lina bi ghairi alsinatikum. Ku kira mutane amma ba da harshe ba, Da ɗabi'unku.
da ɗabi'unku. Na'am.
Wannan yasa ya ce in ka ga khulasa hadisi, in ka ga an raunata ka da sunan ɗan shi'a wai baka da kyakkyawar ɗabi'a, wannan yana nuna mu kake bi? La.
La.
Mutum wani abu yake bi. Wannan yasa ya ce suna tsammanin wai shi'a ta ne, amma shi'a ta ne, la, ba ni yake bi ba, wa illa inni yake bi.
Kalla.
Ya kamata a gan shi da menene?
Kyakkyawan ɗabi'a. Wanda kuma kaga shi nasihan Malam Kabiru ana ka hakikanin wannan yana nuna ƙarfin son da yake ma 'yan uwa ne.
Sosai mana, kuma wannan kaga bari mu faɗaɗa dukan al'umman musulmi.
Allah ta'ala son da yake ma annabin shi. Sosan gaske, sosan Sosai.
Duk masoyan manzan Allah, tunda akan al'umman musulmi masa ya kamata in an gan mu da gaske a ga mu'amalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda kuma kowa ya sha yana faɗa kyawawan ɗabi'un shi, mutum nawa ya musuluntar da su?
Sosan gaske. Sosan gaske, tabbas. Ba sa kirguwa.
Bal ma mu a itiqadin mu me ya kawo mutane musulunci?
Akhlaqul Muhammadiyya ne.
Ɗabi'un shi da dalilan shi. Ba takobi ba, mu ba mu yarda takobi ya kawo mutane.
Sosan gaske. Akhlaqul Muhammadiyya ne.
Kyawawan ɗabi'un shi ne da kuma ƙarfin dalilan shi.
Na'am. Godiya muke malam, Allah ta'ala ya bada lada insha Allahu zama na gaba kenan. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.